A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ci gaba.
Eh, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya mun cire shi a sai ka fara. Wajen mu littafin mun sashi a wannan.
Shi wannan akan mushaf ne? Ko me?
Ina so akan shi nake so mu fara da shi saboda yanayin lokacin.
Ba matsala.
Masu kallon mu sauraro, alhamdulillah, yanzu dai malami yana ba wannan abin da yake ba cikin lokacinsa ba ne, yana duba inda zai yi magana a kai ne. So insha Allah idan ya fara shi ne lokacin sa zai fara in Allah ya yarda.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan babi, wannan littafin shi ake kiransa Usulul Kafi, kuma wannan juz'i na farko kenan da biyu. Daidai shafi na 132 ya ce an Salmata bini Khattab, wato farko babin ya ce babu ma indal a'imma minal ayatil anbiya'i alaihimussalam. Ya ce a wajen a'imma jagororin Shi'a suna da abubuwa wanda aka ba ma annabawa alaihimussalam. Sai ya ce an Salmata bini Khattab an Abdullahi bini Muhammad an Muni' bin Hajjaj al-Basri an Mujashir an Muhammad bin Faidi an Abi Ja'far qala kanat asa Musa li Adam fasarat ila Shu'aib summa sarat ila Musa bin Imran wa innaha la indana wa innaha la indana wa inna ahadi biha anifan wa hiya hadra'un ka hay'atiha hina nuzi'at min shajaratiha wa innaha latantiqu idza stuntiqat. A wannan gaban ina so malam in ya zo bayaninsa zai warware mun wannan bayani, me suke nufi da kalman cewa a wajensu akwai sandan Annabi Musa, me suke nufi da wannan gaban? Ina son malam zai warware mun wannan wajen, da fatan Allah ya taimake mu. Zai iya rubutawa.
Ba mu da matsala.
Har yanzu yawwa, har yanzu idan muka tafi hadisi na 218, ya ce Ahmad bin Idris an Imran bin Musa an Musa bin Ja'far al-Baghdadi an Aliyu bin Asbat an Muhammad bin Fudail an Abi Hamzatan Ash-Shamali an Abi Abdullahi radiyallahu anhu qala sami'tuhu yaqulu alwahu Musa alaihi salam indana.
Kusan wancan kenan ma.
Yawwa, ya ce allon Annabi Musa ma na wajensu su a imma na Shi'a. Wa asa Musa indana, sandan Annabi Musa ma na wajensu. Ya ce kuma wa nahanu warasatul nabiyina, kuma mu ne magada annabawa. Shi ma wannan gaban ina son malam in ya zo ya warware min bayanin don mu fahimta me suke nufi da wannan maganan a dunkule. Allah ka samu dace.
Wa warasatul anbiya wa nahnu warasatul anbiya.
Warasatul nabiyina.
Na'am.
Shi ma malam ya warware mana me suke nufi da wannan bayanin. Har yanzu kuma idan muka tafi wato babi na 94, muka sake tafiya babi na 101. Ya ce wannan babin kuma ina da sauran minti nawa? Ya ce wannan, alhamdulillah, ya ce wannan babin kuma ya ce annal a'imma babun, wannan babin zai yi bayani ne annal a'imma alaihimussalam ya'lamuna jami'al ulumi allati karajat ilal mala'ika wal anbiya'i war rusul alaihimussalam. Yace jagororinsu na Shi'a suna da dukkan ilmomi wanda ta fito daga wajen mala'iku da wanda ta fito daga wajen annabawa da manzanni gaba ɗaya.
Ya'lamuna
Annal a'imma alaihim ya'lamuna jami'al ulumi allati karajat ila mala'ika wal anbiya'i war rusul alaihimus salam. Wannan gaban shi ma ina son malam ya buɗe mun bayanin menene suke nufi da wannan magana kuma me ake nufi da ita. Har yanzu idan muka sake tafiya
Allati kharajat min al mala'ika.
Har yanzu idan muka sake tafiya babi na 104. Ya ce babun, wannan babin zai yi bayani ne annal a'imma alaihimussalam, ya ce jagororinsu na Shi'a ya alamuna mata ya mutuna, sun san yaushe za su mutu, wa annahum la yamutuna illa biktiyarin minhum, kuma su ba za su mutu ba sai da zaɓinsu. Da wannan muke tuhuman su, wanda duk ya yadda da wannan aƙida, ya yadda da wannan magana, ya danganta mu wani jagoransa sanin ilimin gaibi. Duk wanda ya danganta mu wani kuma
Mata yamutuna wa mata
ya mutuna, ya ce wa annahum la yamutuna illa biktiyarin minhum. Da wannan muke tuhuman duk, muke zargin, muke dangata duk wanda ya yadda da wannan ya danganta mu wani shehinsa, to Allah kaɗai ya san gaibu. Wa ma tadari nafsun ma za ta gada wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamu. Ayoyi daban-daban wanda suke gwada sanin gaibu na Allah ne. In aka danganta mu wani kuma, to a nan muke tuhuman wanda ya yadda da wannan, To yadda da shi da imani da shi zai iya fitar da shi a tafiya na musulunci. Allah ka samu dace. Saura minti nawa?
Ɗaya. A biyu, ka da biyu.
Ina da saura minti 2. To ina da sauran minti 2.
Ɗaya da rabi, ɗaya da ɗaya da sakan wani abu. Minti 2 ne kawai.
To na ajiye shi, in na zo conclusion ɗin saurana ina da minti 11.
Sai a ƙara maka 11 to magana.
Case closed, na bar malam haka.
Minti ɗaya ne ko?
Ba matsala. Ba matsala.
Shi wasu yawa ya kaje minti 1 sai a ƙara shi.
To, a'udhu billahi sami'il alim min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan karo Ustaz Ahmad Sale Bukar yana da wasu tambayoyi ne akan wasu abubuwa da yake ganin gashi sun zo a cikin littafinmu, kuma da tabbas sun zo ɗin, ba kamar wancan batun cewa muna ba da aron mata ba ne wadda shi a wani littafi ne daban ya gani ba a wannan ba. To wannan ɗin ya tabbata ya zo a littattafanmu, sai dai hadisai ne waɗanda suna da sharhi da bayanai, domin akwai hadisai a wurinmu da wurinsu waɗanda idan ka ji ka yi amfani da zahirinsu ba tare da bayani ba, to abubuwa da dama zai faru da kai. To amma wannan suna buƙatuwa da sharhi da kuma bayanai. Alhamdulillah, daga cikin abin da ya tambaye ni, ya ce me ake nufi da cewa suna da sandar Annabi Musa. To da farko wannan hadisi bisa ƙaddara ya inganta, to sai mu ce Sheikh Ahmad ko Ustaz Ahmad baya kokonto akan su waɗannan imaman jikokin annabi ne, domin waɗannan imamai namu jagorori da muke faɗa ba kowa ba ne face na farkonsu ƙanin manzan Allah Imam Ali alaihi salam, sai kuma jikan manzan Allah Imam Hassan, sai Imam Husaini, sai ɗan Imam Husaini Imam Zainul Abidina, sai ɗan Imam Zainul Abidina Muhammadul Baqir, sai ɗan Imam Muhammadul Baqir Jafaru Sadiq. Haka haka ya tafi, dukansu jikokin annabi ne. Ya ishe su daraja a ce su ɗin jikokin annabi ne. Kaga min babil aula duk abin da suka samu na ɗaukaka da daraja daga annabin ne. Cewa yanzu suna da asa Musa, wato suna da sandar Annabi Musa, wannan da gaske ne, ya zo a riwaya, kuma yadda suka faɗa haka ne, kuma mun yarda da shi bisa gamsuwa da cewa su ba za su mana ƙarya ba. Na'am, ta yiwu wadda shi bai yarda da imamancinsu ba, da zamowansu misali jagorori gare shi, ba lallai ba ne ya yarda, ba don wani abu ba, saboda yanzu shi Sheikh Ahmad gashi nan daga cikin littattafansu wasu abubuwan da aka faɗa akan jagororinsu wala Allah ya yarda. Misali Khalifa Umar, an ce Khalifa Umar yana Madina yana kallon runduna da suka je yaƙi, wadda tsakanin wannan rundunan da wurin da yake ya wuce kilomita ɗarurruka, ya kai kilomita dubbai, har yana ba su irshadi, yana ya sariyal jabal jabala, ya ce ku bi ta wurin kan dutse ɗin nan, ya ku tawagan al'umma wadda suka je yaƙi, ku bi ta wurin dutse, yana ba su umarni. To idan har zai zamo wannan ya zo a littafinsa kuma ya yarda saboda ya gamsu, to ai ba wani mamaki don mu irin wannan ya zo akan a'immanmu alaihimus salatu wassalam. Cewa kuma su ne magadan annabawa, to wannan ko ba komi Annabi Muhammad ya gaji annabawa, su kuma sun gaji Annabi Muhammad, ko ba komi a nan karatun ya fita fes kuma ya fita tas. Batun cewa imamai alaihimus salam suna da ilimin mala'iku, to ya zo a ƙur'ani cewa Allah ya sanar da Annabi Adam wani ilimin da bai sanar da mala'iku ba. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. To a ƙarƙashin wannan abubuwa babu wani gun da Allah ya ce to amma bayan Adamu da na sanar da shi wannan, babu kuma wasu mutane da zan sanar da su wasu ilmomi daban. Misali, ba mai shakkan Annabi Musa a matsayin shi na annabi mai daraja mai ɗaukaka, amma duk da haka sai Allah ya keɓance wani wadda bai kai Annabi Musa matsayi ba da wani ilimi. Wane ne? Shine Khidir. Wa allamnahu min ladunna ilma. Sai sanar da Khidir wani ilimi wadda wannan ilimin bai sanar ma wani annabinsa da shi ba. To a wannan babin su a imma alaihimus salam, manzan Allah ya sanar da su abubuwa da yawa. Daga cikin dalili da yake nuna manzan Allah ya sanar da su shine hadisin Imam Ali da yake ce allamani Rasulullahi alfa babin min ilmi wastanbatat min kulli babin alfa bab. Manzan Allah ya sanar da ni kofofi 1000 na ilimi, kuma a cikin kowane dubu akwai wani dubun. Sannan ya zo cewa Imam Ali yana ce saluni qabla an tafkiduni. To Imam Ali haka ya dinga kasancewa yana sanar da waɗannan ‘ya'ya nasa, ‘ya'ya nasa suna sanar da ‘ya'yansu, haka har ya kai su akan waɗannan imamai alaihimus salatu wassalam. A bisa wannan ne abubuwa da dama suka sani. Wato in ka duba tushen manzan Allah ne ya sanar da Imam Ali, Imam Ali ya sanar da me, ya san haka haka. To haka abubuwan yake mutasalsal. Maganar cewa su ɗin nan sun san yaushe za su mutu, to sanin mutum lokacin da zai mutu abu ne wadda na farko dai tukunna Allah ne zai sanar da kai, ba istiklalan za ka sani ba in ka sani ɗin. Kuma wannan ba mamaki domin ya zo a zamanin manzon rahama alaihi salatu wassalam. Manzon Allah akwai sahabin da ya zo ya ce manzon Allah ina jin ƙamshin aljanna a bayan wannan dutsen, kuma aka je aka yi yaƙi da gaske ƙamshin aljannan ya ji, aka yi yaƙi aka kashe shi ya yi shahada. So kaga akwai wannan. Sannan akwai bahasi na masu ilimi da suke yi. Me Allah yake nufi law ta'lamuna ilmal yaqini latarawunnal jahim? Da kuna da ilimin yaqini da za ku ga jahannama. Me Allah yake nufi da wannan? Kenan inda za a samu wanda ya samu ilimin yaƙinin zai gani? Bahasi ne mai girma, mai faɗi, mai zurfi a kai. To idan ya zamo su suna da wannan ilimin, kaga a abubuwan da za su gani, shi wannan sahabi ilimin yaƙini ya samu har Allah ya bashi ƙamshin, ya zamo yana duniya yana jin ƙamshin aljanna, kuma ya je Allah ya gaskata shi akan wannan. Sannan cewa da ikhtiyarin su ne za su abu, wannan yana daga cikin abubuwan da wasu daga cikin malaman shi'a suka yi ta bahasi a kai. Wasu sun tafi akan ingancin hadisin kuma sun bashi wajahi da fassara mai kyau, wasu kuma suka ce a wannan gabar akwai magana a kansa. Saboda haka akwai wannan. Sannan ka sani shigen irin waɗannan maganar da ina so ne nima a cikin littattafai na Ahlus sunna akwai maganar da ko bai zamo kobo da kobo da wannan ba, to aƙalla za ka ga zai iya nuna abin da wannan ya nuna dilalar. Abu ɗaya da na kawo ma shine ga sahabi yana zaune a Madina, amma yana kallon tawaga masu yaƙi har yana ce ku bi ta kan dutse, ku bi ta kan dutse. To kaga yawwa, to kaga akwai wannan. Sannan akwai abubuwa da dama waɗanda aka dinga jingina ma Khalifa Umar wadda aka ce zai faɗa sai Allah ya zo ya gaskata shi a kai. To idan ya zamo cewa Khalifa Umar yana da wannan abun, min babil aula waɗanda suke jikoki jinin annabi a ce su ma suna da wannan, musamman in ba a samu wani hani akan wannan ɗin ba. Wato babu wani riwaya da ya zo ya ce wannan fa shi kaɗai ne ba zai yiwu ba. A'a, akwai abubuwa da dama wadda Allah ne kaɗai yake yi, amma lokaci bayan lokaci yakan ara ma wasu daga cikin bayansa. Misali halitta, halitta aikin Allah ne, amma sai ga shi Annabi Isa Allah ya bashi wannan ikon, ya ce inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr. Aikin Allah ne, Manzon Allah gashi nan manzon Allah ne, amma sai Allah ya sifanta shi da bil mu'minina ra'ufur rahim, sifofi ne na Allah. A irin wannan babin akwai abubuwa da dama da suke gudana ba wai a matsayin Allah ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.